Dole sai ta zo hukunci za ta haka. To me amfanin in shari'a ba ingantacciya bace mu zo na aida sai an zo hukunci a ce mana ba ingantacciya bace?
Kana ganin
A yayin da yayi wannan ice ba zai wannan, muka ce to muna da dama mu no case. A no case, kotu ba ta da wani iko sai ta yi ruling cewa an yi establishing prima facie kafin a fara defense. Yace ba zai yi ba. Wannan damar mu ce, muka ce za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne? Cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai? An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban caji, a koma tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba.
Yawa suka nemi ku ba da haɗin kai?
Ai ba sai na faɗa ba.
Me matsayin?
Wannan record za mu tafi gaba ne, za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mai no case kamar ita doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasali ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai ku cewar ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense ɗin ba. Idan zai yi hukunci ba defense ɗin, ya je yi hukunci.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fita?
Eh, bai yi ruling akai ba, shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da
Eh, ina.
Mai sauraro, sunana Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM daga nan babbar kotun shari'ar musulunci mai zamanta a Ƙofar Kudu, inda a yau aka ci gaba da shari'ar nan wadda gwamnatin Kano ta shigar da kara tana karar Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. A daidai wannan lokaci muna tare da shi lauyan malamin.
To ne saboda kotu ta ce ba zan yi objection ba a lokacin da ake bujiro da tambaya mara ma'ana ko wadda ta saba wa doka, cewa ba zan yi ba, saboda kotu ta koma ɓangaren waɗanda suke tuhuma kamar ita ce ma take tuhumar. Wannan ce muka ga ba za mu iya amincewa ba, dole mu suka. Da farkon fara, kafin a fara shari'a, mun ce muna da right mu kawo no case submission, shine mu addressing kotu bisa shaidun da suka gabata a kotu. Kotu ce ba irin wannan a gaban ku. A can baya kotu cewa ta ɗaga za ta ba da nazarinta akan cajin da ike sukar da muka yi wa caji, shin daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Yawa, kamar idan muke cewa abin da ake tuhumarsa ya saba wa abin da sashi na 382 ya ambata. Kotu kowa ya sani cewa ta ɗaga za ta faɗi ra'ayinta. Kotu na zama sai ta ce a ci gaba da yin tambayoyi. Muka ce a'a, ai kotu ta ce za ta yi ruling ne, ice ya ɗaga ruling ɗinsa zuwa sai ƙarshe zai yi hukunci. Me ya amfanin abin da muke cewa caji ba ingantacce ba ne, don haka kotu ba ta da hurumi? Shari'ar gabaki ɗayanta an ɗora ta akan cajin da yake defective. Yawa, dukkanin abin da bai da tushe mai kyau abu za a sami zai haifar da natija mai kyau ba. Kotu ta ce kuma wai dole sai ta zo hukunci za ta haka. To me ya amfanin in shari'ar ba ingantacciya bace mu zo na ai da sai an zo hukunci a ce mana ba ingantacciya bace ba? A yayin da yayi wannan ice ba zai wannan, muka ce to muna da dama mu no case. A no case, kotu ba ta da wani iko sai ta yi ruling cewa an yi establishing prima facie kafin a fara defense. Yace ba zai yi ba. Wannan damar mu ce, muka ce za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne? Cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai? An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban cajin, a koma a tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba. Yawa.
Suwaye suka nemi ku ba da haɗin kai?
Me? Ai ba sai na faɗa ba. Eh.
Me matsayin ka?
Wannan record za mu tafi gaba ne, za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mu no case kamar idda doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasali ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai kwa cewar Ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense din ba. Idan zai yi hukunci ba defense din, ya je ya yi hukunci shi kuma.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fice?
Eh, bai yi ruling akai ba, shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da kyau kotu ta sallame shi.
Eh, ina Ina eh, nace saboda ai ba za a yi hukunci ba defense ba, kuma ba za a ce shi ba zai ɗauki lauyan da yake so ba. Har muddin kotu za ta ce ni ba zan kare shi ba, to dan me shi kuma zai tsaya a ce yana kare kansa? Ai ba zai yi ba.
What prompt you?
Ai a gaban Ita ce take prosecution din, ta koma ta yi dancing into the arena of the conflict.
Kotu ta koma tana menene?
Kotu ita ce prosecution.
Kenan?
Kotu ta koma ɓangaren prosecution, hatta kai kotu ta ce ita ce za ta zaba maka lauyan da zai kare ka. Lauyan da ka ce ga wanda kake so i kare ka, kotu ta ce a ba shi zai yi ba, ko kuma ta ce a'a, tambayar da lauyan zai sai ita ce za ta ce masa ga abin da zai tambaya. Kai, kotu ta taɓa cewa kai ga yadda za ka yi aikin ka? Kowa yana aikin sa ne bisa yadda ya fahimta. Kamar yadda prosecution suke tambayoyin su idda suka ga dama, su roƙon su idda suka ga dama, su sukan su idda suka ga dama, haka mu ma za mu yi case ɗin dan ba su za su koya mana ba. Muddin kotu za ta iyakance mu, to ba adalci ba ne ba. Mu kuma za mu yi da haka ba.
Yanzu kun fita daga kotu, me matsayin tambayoyin da aka gaba da yi wa malamin?
Ba mun fita ne bisa cewa ai ba za a yi masa tambayoyi ba. In kuma kotu ta yi masa tambayoyi, ita ma ta san me ta yi. Yawa ta yi mai tambayoyi kenan na tilas, na isa, na fin ƙarfi. Ba haka shari'a take ba. Shari'a sai da lauya wanda yake kare ka za ta yi. Bisa fitan mu ba ma nan, shari'a ba za ta ci gaba ba. Mu ko muna gaya wa kotu cewa malam shi ya ɗauke ni in masa aiki, dan kotu ce ta ba da umarni in zo. Ba zuwan kotu nake ba yanzu, zuwan sa nake yi. Ba na nan ba za a yi defense ba. Yawa.
Wannan yana nufin cewa nan gaba za ka sake dawowa kenan, ko kuma yaya?
Ai a gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu, alƙali yaron Karibu ne. Duk umarnin da ake bashi, kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida, ya ce ba za su yadda a ba da belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tunda shi zai ba da umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu gabaki ɗayanta ba mu amince ba. Karibu ne yake yin shari'a, ba kotu ba, ba alƙali ba. Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a ba da belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai, ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Yauwa, ba abin da ba mu sani ba.
To, mai sauraro, Barista Dalhatu Shehu kenan, lauyan da yake kare Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda a daidai wannan lokaci ya ebe littattafansa ya fita daga wannan shari'a, kuma ya ce za su tafi za su ɗaukaka ƙara saboda a ita wannan kotu ba za su samu adalci ba. A daidai wannan lokaci muna jiran su lauyoyin gwamnati su fito daga kotu domin jin martanin da za su yi akan wannan batu na shi Barista Dalhatu Shehu.
To, sunana Umar Usman Dan Baito. A kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu, mu muna wakiltan ɓangaren masu shigar da ƙara, ɓangaren gwamnati kenan. Kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu, irin hargowa da fita da lauyan mai kare wanda ake tuhumaye, abin takaici ne, wanda mu a tsarinmu na shari'a, duk wanda iwa kotu haka yi committing ɗin laifin da ake ce masa contempt of court, shine yi wa kotu rashin kunya. Shi kuma wannan contempt of court, doka ta raba shi kala biyu. Akwai contempt ex parte kori da kuma in parte kori. Ex parte kori shine ka yi shi a wajen kotu, ka faɗi wata kalma ta cin mutunci ko wulakanci a kan kotu. To, duk wanda yi irin wannan aikata laifin, doka ta yi tanadin ɗaurin wata 6 a kurkuku. Akwai kuma contempt da ake yin sa in parte kori a gaban kotu, ko ka zagi shaida, ko ka yi wa kotu rashin kunya, ko ka yi wa kotu rashin ladabi, ko ka fita daga kotu sanda kotu take shari'a. Wannan idan ka yi shi ma hukuncinsa ɗaurin wata 6 ne a doka. Sannan a shari'a Allah, abin da littattafan shari'a suka faɗa, kamar in muka kalli Tuhfatul Hukkam, akwai inda ike cewa wa man jafal qadi fatta adibu aula bihi, wanda iwa alƙali wulaƙanci. Kamar yanzu kotu tana zaune, wani lauya ya ɗauke littattafansa fita, to abin da ifi dacewa da shi a shari'a shine a ladabtar da shi. Shi kuma ladab shi ai ba haka, ai ku yan jarida kuna nan, ai ba haka ake wa kotu ba. In baka gamsu ba, sai ka bari kotu ta ɗaga kes, sannan ka abun nan. Lauya nawa ne suka fita a ɓangaren wanda ake tuhuma? Saboda waye ya ki saurararsa? Ai kotu ce ta yi hurumi. Wato akwai abin da ake ce masa technicality, a zo da dabaru na shari'a domin a hana shari'a ta ci gudana. Kafin yau, dokan nan ta Administration of Criminal Justice Law Ta zo da ƙa'idoji cewa a shari'a ta laifi, in kana da wani suka ko kana da wani roƙo a gaban kotu, to kotu za ta dinga jingine shi sai a hukunci, sai ranar da za ta faɗi hukunci sannan za ta faɗi ra'ayinsa. Kuma a yau ɗin nan alƙali sai da i ruling cewa ya jingine wani hukunci, sai a ƙarshe zai ba da ra'ayinsa. Ka gane ko? Eh, sai a abun nan, sai a ƙarshe kotu za ta ba da ra'ayinta. Ka fuskanta ko? Haka kuma doka ta tanada. To shi kuma sai i zaɓi cewa ya nuna abin da ike rashin ɗa'a da rashin tarbiyya a harkar yadda ake bin sawun shari'a. Kotu ta ce ta haƙura, amma na tabbata hukuma da ƙungiyar lauyoyi za ta ɗau mataki da idace, saboda dokokin Najeriya, ita kotu is not a marketplace, ba kasuwa ba ce da mutum zai zo yi hargowa irin wacce aka yi a wannan. Kuma shi a shari'a da kake gani, ai in mutum ya hango faɗuwa muraran, to ba irin matakai da ba zai iya ɗauka ba. Kuma kamar irin kafin a zaman yau, ai akwai maganganu da aka yi wanda bai dace ba. Kaga duk team ɗin nan namu da kake gani na lauyoyi, to wallahi mun zo yi ne saboda Allah da Annabi. Amma kaga da ake cewa gwamnati ta ba da kuɗi, wallahi ko kwabo ba wanda ta taɓa bawa a cikin mu. Kwabo a zaman baya an yi wannan cewa an ɗebo lauyoyi da yawa, Senior Advocate of Nigeria, wanda lauya ɗaya zai iya wannan aikin. To duk da kake ganin mu, manzon Allah muka tsaya muke karewa alfarma. A cikin mu akwai waɗanda duk sanda za a zo, wallahi daga Lagos suke, daga Abuja suke biyan kuɗin jirgi su koma, wanda kwabo gwamnati bata taɓa bayarwa ba. To saboda haka Allah muke
Su manyan lauyoyin.
Wanne? Wanda muke tare?
Kake magana a baya suna
Har yau suna nan, har gobe suna nan. Shari'a ce da ike faruwa yau, ni ina da uzuri, in ina da uzuri ba za ka, ai dalilin da isa aka tara mu da yawa kenan, mu wajen 20 a wannan abun nan din, kuma Allah da Annabi muka tsaya muke yi wa. To saboda haka kuma mu already mun riga
Sauraro, Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan aka saurara, lauyan ɓangaren gwamnati. Kuma insha Allah rabbu za mu tuntuɓi mai magana da yawun ita babbar kotun jihar, a mai magana da yawun wato kotun ɗaukaka ƙara ta addinin Musulunci ta jihar Kano domin jin martaninsu akan zargin da shi wancan lauya yayi. Sannan kuma shi ma ɓangaren Malam Garibullah za mu tuntuɓe shi domin jin martaninsu a dangane da zargin da wato Barista Dalhatu Shehu Usman yayi na cewar daga can ake bawa ita wannan kotun umarni. Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM daga nan babbar kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a unguwar Ƙofar Kudu.